Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda muka yi alƙawari, za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. A bayan mun tsaya inda muka yi bayani wajen yadda gwamnati za ta sauƙaƙa al'umma ta haɗa kai da manyan 'yan kasuwa, kamar yadda muka yi misali ga Dangote ko Abdulsamad BUA. Idan suka ba gwamnati kaya misali akan 10,000 10,000, sai gwamnati ta yi subsidy, ita kuma ta cire 2,000, sai ta saida mutane akan 8,000 8,000. So mun zo daidai gaɓar inda ya kamata yadda za a saida mutane kayan don kada ɓata garin 'yan kasuwa su yi amfani da damar su je su riƙa siyan kayan suna kaiwa kansu suna saida tsada. So sai lokaci ya yi mana halinsa a lokacin. So insha Allahu yanzu za mu ɗora. So shawarar da na ke so in bayar, idan aka ajiye wannan kaya, sai ya zamto a ce gwamnati ta yi tsari, aƙalla a ce kowane magidanci a wata guda za a saida mai buhun shinkafa babba guda ɗaya, katan ɗin makaroni ɗaya, sannan jarkan man girki mai cin lita 4 ko lita 6 guda ɗaya. Misali iya yanda dai gwamnati ga za ta tsara. Sannan idan ta yi a cikin wata guda ne za a saida wannan. Sannan kuma gwamnati za ta ajiye na'urorin kwamfuta da za a sa data na mutum a ciki. Aƙalla mutum ya kawo, kafin ya zo siya zai zo da katinsa na ɗan ƙasa, ba katin zaɓe ba, domin katin zaɓe in aka zo da shi wasu za su mai da abun siyasa. Za a siyasantar da abun, a nuna cewa gwamnati tana amfani da katin zaɓen mutum akan za ta cimma burinta na yin zaɓe zuwa gaba. A'a, ban ba da shawara a yi amfani da katin